Masu kallon mu sauraro, barkanmu da sake kasancewa da juna a daidai wannan lokaci a cikin wannan shirin daga ƙananan hukumomi, shirin da ke zagaya ƙananan hukumomi 13 da yankunan raya 18, har ma da wasu masarautun gargajiya duk a nan jihar Nasarawa, inda mukan tattauna da masu ruwa da tsaki game da al'amuran ƙananan hukumomi a nan jihar Nasarawa. Shirin na yau ya sauko a shiyar Nasarawa ta Yamma, inda muke da ƙananan hukumomi biyar, wato Keffi, Karu, Kokona, Nasarawa da kuma Toto. Kuma shirin na yau na ƙaramar hukumar Kokona. Barkanka da kasancewa a cikin wannan shiri.
To, sannu.
Mai sauraro, da yake ni da nake tare da kai na san cikakken sunanka kuma na san matsayinka, amma waƙa a bakin mai ita ta fi daɗi, in ji Bahaushe. Menene cikakken suna da kuma matsayi?
To, sannunmu masu sauraron mu a wannan lokaci. Sunana Honorable Agbawo M. Agbawo, Executive Chairman, Kokona Local Government.
Kamar yadda kuka ji sunansa Honorable Agbawo, wato M ɗin nan na nufin Mek Agbawo, zaɓaɓɓen shugaban ƙaramar hukumar Kokona a nan jihar Nasarawa. Mu fara batu game da maganar ƙaramar hukumar Kokona. Ga shi a hukumance, a matsayinka na zaɓaɓɓen shugaban ƙaramar hukuma, ka shafe fiye da watanni 6 a karagar mulki, wanda wannan shiri na bibiya ne game da nasara ko ƙalubale ko makamancin haka. Waɗanne nasarori aka samu a wannan wato watanni 6 da ka shafe a kan wannan karagar mulki a taƙaice?
To, na farko muna godiya ga Allah mai kowa mai komi. Mun gode mishi da ya ba mu wannan zarafi. Kamar da ka yi wannan tambaya, nan watanni 6 muna godiya domin a watanni 6 ɗin nan da taimakonsa, da taimakon shi His Excellency the Executive Governor na Nasarawa State, mun samu zaman lafiya a ƙaramar hukuma ta Kokona Local Government. Domin a can lokacin kaɗan za ka ji an blocking hanyar mu ɗin nan tun daga Gudi zuwa cikin garin Garaku. Yau ka ji wani labari, gobe ma ka ji wani labari haka. Amma da taimakonsa da su security agencies ɗin tamu na Nigeria, Allah ya sa wayannan abubuwan sun ragu. To, muna godiya da wannan. Mu kuma a nan mun ci gaba da tattaunawa da manoma da makiyaya don mu ga mun samu zaman lafiya. To, ka ga kamar yanzu an fara ruwa kenan, manoma dole za su koma gona. Makiyaya ma za su nemi inda akwai abinci don su ma su kai nasu shanu. To, ka gan duk zaman mu da muke yi da su, muna zama ne don su samu ganewa da juna, a yi zaman lafiya tare. Wannan kam ko kwana 2 da ta wuce ɗin nan akwai wasu maganganu da mun yi da juna don a samu wannan zaman lafiya. Kuma da taimakon Allah, wannan banan muna ganin kamar akwai alamu wannan zaman lafiya da juna, domin daga bakin maganganunsu, kalmomin bakinsu mun gane cewa akwai wannan zumuncin da in Allah ya sa an bi ta za mu samu nasara wannan. To, akwai ababe da yawa da mu Allah ya taimake mu muna kan yi. To, ko a nan gurin aiki da muke, akwai wasu abubuwan da mun zo mun samu kamar su ɗan samu lalura da ya nemi ya buƙaci gyare-gyare. Duk wayannan muna kan yi kuma akwai nasara a ciki. Cikin gari ma in ka je akwai wasu wurare za ka ga an kira ka zo mana, akwai borehole ɗaya ya samu damuwa, wannan ya samu damuwa. Duk wayannan wasu mun riga mun gyaggyara su, suna nan suna serving mutanenmu. Kuma muna kan ci gaba da yi wannan.
Wata tambaya a nan ita ce, Gwamnatin tarayya ta samar wa ƙananan hukumomi wasu kuɗaɗe don gudanar da wasu ayyuka. Akwai buƙatu mabambanta a ƙananan hukumomi, buƙatar ka za ta yi bambanci da tawa. Wato mene ne shugaban ƙaramar hukumar Kokona ke ƙoƙarin yi da kuɗinsa da ya samu daga gwamnatin tarayya wanda ya kai miliyan 400 da wani abu?
To, mun gode, na farko muna godiya ma shi shugaban kasa, President Asiwaju Bola Ahmed Tinubu, da kuma shi babanmu, gwamnanmu Nasarawa State, Engineer Abdullahi A. Sule, da wannan tallafin da muka samu daga gwamnati ta tarayya. Wannan kuɗin da ta zo, shi gwamna ya ba mu, ce kowa ga kuɗi, ku je ku fara aiki. Ku yi abin da zai taimaki talakawa, ku yi abin da zai kawo zaman lafiya, ku yi abin da zai kawo mana food security ma as well a cikin duk wayannan kuɗaɗen. To, so na farko mun sa batun noma ya zama ɗaya daga cikin abubuwan da suke mun sa gaba. To, mun tuna kwanaki shi shugaban gwamnanmu Engineer Abdullahi A. Sule ya ba mu tractors guda biyu biyu kowane local government domin mu ga mun yi amfani da ita sosai, mu samu amfanin gona, domin a gona za mu samu akwai food security, akwai su sana'o'i kala-kala da za mu iya da shi, kara mana revenue base namu. So wannan yana cikin abin da mun sa gaba kuma mun riga mun fara ma. To, tamu ta gefen mu na Kokona ma, da muka je wannan ma muka fara, mun ce bari mu fara noman rani. Mun samu wani guri can ta gefen Yelwa, mun ɗan yi gonan shinkafa. Kuma da yardan Allah mun ɗan samu amfanin gona. To, ɗaya daga cikin su kenan. Na biyu, na ga da muka shigo sai na ga shi chairman na local government ba yana da wani guri masauki ba ne a nan da ya kamata.
Gidan gwamnati.
Gidan gwamnati kenan. To, so mun sa gidan gwamnati ya zama ɗaya daga cikin priority na abin da ya kamata mu yi, domin ba ni kaɗai ba, a yau a gobe lokacina zai kai inda ni zan bar nan. To amma a samu gurin da ko da muna da wani bako ne ma da zai shigo nan, ko shi gwamna kanshi kila yana wucewa akwai need na ya ratsa ɗan branch ya ga wani abu. Aka ga zai ɗan iya shiga ya yi wani lalura kafin ya zo ya ci gaba da tafiyan shi. Ya zama ɗaya daga cikin abu da mun sa a kai, kuma yanzu haka nan na magana aiki na nan na tafiya a gurin. To mun ga mun duba, Kokona tana da 11 electoral wards.
Gundumomi guda 11.
Yawwa. To kuma mun ce ya kamata a ce mu at least mu samu ma kowane gunduma ko da ma borehole ɗaya ɗaya ne, a ce an fara da wannan. To yanzu kamar da ina maka magana, boreholes ana kan karasawa ma kenan. Yanzu in ka duba bayan mu nan ma na secretariat ɗin nan, dama ba mu da wani borehole a nan ba. Amma gashi mun drilling ɗaya kenan, gashi ana coupling, ana sa station don a sa mana tanki don mu fara amfani da ita. To haka ana various stages na completion a kowane ward yanzu in ka tafi. So wannan yana ɗaya daga cikin abubuwan da mun sa a gaba. Akwai kuma wasu gadoji, bridges da su ba a iya wucewa kamar tun lokacin ruwa haka. To wayannan mun sa su a cikin lissafin abun da za mu yi. Kamar akwai ɗaya ta gefen Kundame, wani bridge na tuntuni an fara yi ta amma ba a iya karasa shi ba. Muna duba ta da taimakon Allah mu ga mun iya gama wannan bridge ɗin don mutane su samu suna harkansu, lokacin abinci a iya fitar da su ana yawa. To ɗaya daga cikin abubuwa. To akwai hanyoyin mu ma da ba su da kyau tafiya sosai ba. Kamar yanzu in ka bi ta, in ka tashi daga nan yanzu za ka ta gefen Yelwa. To da zaran ka wuce Dari, to inda kwalta ya tsaya kenan.
Inda kwalta zuwa Dari zuwa Amba ɗin.
Daga Dari zuwa Amba kuma wani damuwa.
Hanya ya mutu.
Daga Amba zuwa Basa kuma, daga Basa zuwa Yelwa ma is another. To so dama mun sa shi a cikin hanyoyin da za mu, ko da ma grading ne ma, mu ɗan grading nashi. A ɗan kai wani gefe da mutane su ɗan yi tafiya mai ɗan kyau, A sake zuwa a sake ci, in an samu kuɗi kuma a sake ci gaba. Haka da wannan da kuma hanyar Hadari.
Eh, hanya.
Hadari a Juye Road zuwa Ninkoro, yawwa, shi ma yana ɗaya daga cikin hanyoyin da muka sa gaba za mu yi. To kuma ka dubi gurin ofishin gwamnati ɗin nan, secretariat ɗin nan ita kanta, za ka ga mun lura cewa akwai wurare da yawa da suna neman gyara. To shi ma mun sa shi a cikin lissafin renovation da za mu yi. To akwai kuma in ka duba wurare da yawa, su ƙauyukanmu, wutar electricity ɗin nan, muna so mu samu at least rural electrification na some of these ƙauyuka ƙauyuka ɗin nan, wasu masu ɗan samu benefit na abin da mutanen gari suke samuwa. And this and many other things muna kan.
Ko da ce solar ne wani lokaci.
Yauwa, ko da shi solar ne wani lokaci. Wayannan za mu palling da kamfanoni mu ga wanda za su iya zuwa su yi mana solar. Na taɓa je ta gefen Doma, na ga wani kauye na mata electricity through solar ne. Ire-ire wayannan kamfanoni mu ma za mu yi liaising da su mu ga yauwa. To so that mu masu wuraren mu da wutar electric bai samu ya tafi da sauri ba, wurin wayannan wutan can serve the same purpose.
Haka ne, wannan shirin na daga ƙananan hukumomi na zagaya ƙananan hukumomi 13 na bincike ƙwaƙƙwara na ganin cewa ma'aikata na zuwa wajen aiki. Domin sau da yawa in ba an samu haziƙai, wato waɗanda ke tsaye da ƙafafunsu, wato ciyamomi ba, sai ga ma'aikata ba su zuwa wajen aiki, musamman ma ma'aikatan da ke yankin raya, wato development areas. Da ka zo wannan kujera watan ka 6 kenan, wani ƙoƙari kake yi a matsayinka na shugaban ƙaramar hukuma na ganin cewa ma'aikatan ainihin local government, wato main local government da kuma ma'aikatan development area suna zuwa aiki yadda ya dace, ba ka zauna a gida kawai kana jiran albashi ba?
Wannan tafiya, wannan tambayan kam ya yi kyau. Actually, da mun zo mun tada irin wayannan attitude na ma'aikata ba sa zuwa aiki, wasu su zo yau gobe ba ka gan su ba, har da manyan ma. To, amma matakin da na ɗauka shine mun ce to a kula yomi akwai wasu registers na time book.
Time book.
Time book na directors ma, kamar na directors particularly, shi ma na sa shi ma zo office ɗina na sign. Ya nuna wanda ban ga ya sign ba, ya nuna bai zo aiki ba kenan. To kuma na sauran ma staff kuma akwai staff officer. Staff officer kowane department suna da nasu time book.
Time book.
Su zo gaban ka su sa hannu. Kai za ka iya gaya mini, a wannan ya zo, wane bai zo ba, wannan department ma yau ma ba kowa ma da ya zo sa hannu. Duk wanda za mu ga gani da su. To wannan ɗaya daga cikin matakan da mun ɗauka, kuma to a large extent mun gan ana responding to that. To director ɗina, ina ganin da safe nan da ka shigo ka gan kusan dukansu suna nan tare da ni. To ya nuna akwai ɗan jimrewa kan abin da ke faruwa a da, kuma kan ci gaba kenan. Kuma kamar da ka ga yana yi a nan haka a development area ma. Development area kaɗan kana so ka tabbata mutum na gurin, ka kira ɗaya sai ka ce ba ma mika ma wani waya ka gani. To, a baya nan fa, a gashi nan, kaga za ka gan cewa su ma an samu canji domin suna zuwa aiki. Don ka san wani lokaci duk wanda an ba shi aiki yi, so da yawa za ka ga yana ƙoƙari ya ga kaman kada failure ɗin ya zo daga hannun shi. To so, amma ka ga mutum ya zo baka ba shi ka yi min kaza, ka yi min kaza ba, an zai gan kaman by the way ko na tafi ma ba bani abin zan yi ba. So ko mu maka komai ka kattan shi, in ka ce kai ka zo office ga abin da ya kamata ka je ka yi min, je ka yi kaza, je ka yi kaza, aka Kana bacci ba, yawwa.
Ba ka zo ofis kana bacci.
So to a large extent dai na ga canji kuma ina yabo, ina musu godiya da wannan, amma su ci gaba da yi.
Haka ne.
Yawwa.
Ka taɓa batutuwa da dama, ya batun ilimi a ƙaramar hukumar Kokona?
Batun ilimi a Kokona Local Government shine mafarko a zukatanmu duka. Domin inda akwai ilimi, akwai ganewa da juna. Inda akwai ilimi, akwai cigabawa. Duk manomi da makiyaya da muna maganar su nan, duk inda akwai ilimi, an samu fa'ita ilimi, akwai zaman lafiya ko ina. Ilimi ne mabudin kowa, kowane ido. In ba ilimi, ai ba cigabawa.
Yes. So a gefen ilimi muna yanzu kamar na farko ma, lokacin da mun samu kuɗi na federal government ɗin nan, na farko shine mun duba various wards namu, mun samu 'ya'yanmu da mun register nasu su rubuta JAMB, wanda ba su samu, iyaye su ba samu sun ba su kuɗi register for JAMB ba, mun ba su kuɗaɗe su register JAMB. Kuma mun yi kusan 220. To bayan wannan akwai wasu 'ya'yanmu kuma wanda iyayensu sun rasu, wasu kuma sun ba su samu kuɗi su yi register for WAEC or other things ba. Mun samu kuɗi mun register ɗinsu for NABTEB don su ma su rubuta wannan jarabawa su samu ci gaba da ilimi da su sa kansu a ciki. To wannan ɗaya daga cikin abubuwan da muke yi don mu talla. Akwai yaran mu na Kokona da suna makarantu a university, a wasu tertiary institutions, wasu ma secondary school, kamar na secondary school kenan, mun ɗan taimako na maganan JAMB da maganan NABTEB exams ɗin nan. To wasu kuma tertiary institutions da kaga suka samu damuwa a ce gashi za a koma makaranta amma ba halin da za a ci gaba da kuɗin registration da sauransu. Muna da file da nan da mukan ɗan ba da ɗan taimako ma 'ya'yanmu da suna da wayannan damuwoyi don su je su ci gaba da karatun da suke yi. To a gyare-gyare makarantu kuma muna akwai makarantun da muga ba kujerun zama. Yanzu haka mun gama profiling ɗinsu, za mu ɗan ba da kwangila a ɗan samu kujeru a kai wani guri. A lokacin mun ɗan ƙara samun kuɗi mu samu kujeru mu kai wasu gurare. Yanzu haka muna shiri da mu yi liaising da shi Nasarawa State University domin mu samu wasu professors ɗinmu da suna gurin su samu ana ɗan ganawa da malamanmu so that su samu koyarwa na modern technology na koyarwa so that yaranmu kar a bar su a baya. Inda kuma ba makarantu ma gaba ɗaya, yanzu muna shirin mu giggina musu makarantu don 'ya'yan mu na Kokona su samu su yi karatu a samu ci gaba.
Haka. Ɗazu mun maganan da ya shafi zuwan ma'aikata wajen aiki, inda ka ɗauki ƙwararan matakai da ya dace. Ya batun ticoci da ke koyarwa a karkara, a ƙauye mai nisa da mutane? Za ka ga wani lokaci kamar a primary school, wato makarantun firamare, za ka ga ticoci ba su son zuwa wajen aiki kamar yadda ya dace. Akwai batun motivation, wato batun huɓɓasa kenan. Ya ka kalli wannan ɓangaren?
Kwarai kuwa haka yake. Mun yi zama da su education secretaries na Kokona da kuma na Agwada. Da kuma akwai koke-koke na malamai da ba sa zuwa aiki. Na ji malamai wasu da ba sa zuwa aiki an sa su a horo, wasu a ce hana su salary da sauransu. Amma wannan matakai ne za mu kara dokawa tare da ita SUBEB at State Universal Primary Education Board don mu ga wani irin disciplinary action ne za mu kara doka akan wayannan mutanen da ba sa zuwa aiki. Amma da ɗan matakai da ana dokawa yanzu na cewa duk wanda ya zo aiki ya rubuta sunan shi, duk wanda ya zo aiki, duk wanda ya zo ya kawo lesson note nashi, duk wayannan checks ne da za a ga cewa eh, a kai ma dama ka yi shirin aikin, kai dama ba ka yi shirin aiki ba. To wayannan mun gan to a large extent, kamar da na ɗan magana kwanaki, suna kan raguwa, suna kan raguwa. To kai an ce wai kaga wuta ya ci gemu ɗan uwanka, ai kai ma sai ka nemi ruwa ma ruwa na. To so kaga to so da yawa sun ga abin da yake faruwa da ƴan wasu, su ma sun fara koya lesson, sun draw lesson from them, suna zuwa an fara wannan abu ya fara canjawa.
Allah sa abin zai ci gaba.
Amin.
A ƙarshe a wannan ɓangare, ka kasance batun ilimi ne har yanzu, ka kasance a inda aka gudanar da ranar yara na ɗaliban makaranta da ake gudanar a Najeriya ranar 27 ga watan 5. Yau ne wato ranar farko da ka kasance a wannan waje a matsayinka na zaɓaɓɓen shugaban ƙaramar hukuma. Ya ka ji kuma me ya gudana a wajen?
Kai, yau kam zan ce ina godiya ga Allah, ina godiya ga mutane, ina godiya ga malamai, ina godiya da iyaye ma, domin abin da na gani a wuri yau. Na ga yara suna da kuzari na yin abin da ya kamata. Na ga discipline da suka yi a gurin ya nuna cewa abu ne da tun can suna sha'awa a yi, amma ba samu a yi ba. Yau nan da sun kowa ya fito ya kawo har an sada zumunci da juna, sun yi sababbin abokantaka da juna, Kuma na tabbata da yardan Allah wannan program ne wanda Allah ya kai mu shekara mai zuwa za mu ci gaba da yi, mu gan an karasa wannan zumunci ya haɗu da juna, kuma a ga ci gaban 'ya'yanmu domin akwai wasu 'yan mata guda biyu, yara kanana, da turancin da suka yi, confidence da suke da shi ma kawai ya nuna mana cewa we are on the right track. So ire-ire wayannan a yara ne da za mu monitor ɗinsu, mu ga performance ɗinsu, mu ga yadda suke tafiya, so that lokacin ya kai mu ma za mu assist nasu, ko da ɗan scholarship ne, ko da ɗan taimako ne, duk dai mu ga su samu ci gaba a abubuwan da suka sa gaban su. So za mu so kowa, I'm sure duka sauran yaran, duk wanda ya tashi ya kamata kan yaran nan. So na san ko su yaran kansu ma sun ce tun da wayannan biyu sun iya yi, ni ma zan iya yi. So that next year muna tunanin mu gan abun da zai fi abun da mun iya gani yau.
Kwanakin baya da wannan shirin daga ƙananan hukumomi ya kasance a garin Agwada lokacin ƙaddamar da fadar mai martaba Sarkin Agwada, Osu Agwada. Mai girma gwamnan jihar Nasarawa ya yi wani magana da ke cewa a Najeriya, a yankin Agwada da kuma yankin ƙaramar hukumar Kokona yana ɗaya daga cikin inda ake iya samun ma'adinan lithium. Na cewa haka nuna cewa ƙaramar hukumar Kokona na da ɗimbin ma'adinai a ƙarƙashin ƙasa. Wani ƙoƙari kake yi na ganin cewa masu tonon ma'adinai sun haƙa ma'adinan nan a hukumance ba illegal ba, wato illegal mining?
Na gode, my dear. Na tuna kwanakin baya can akwai wasu meeting da mu dinga yi a ƙarƙashin shi mai girma mataimakin gwamna na Nasarawa State, Dr. Emmanuel Akabe kenan. Kuma akwai wasu decisions da muka ɗauka masu ƙarfi da za su taimake mu domin a rage wayannan rigingimu na illegal miners ɗin nan. Domin mun lura cewa akwai wasu lokacin da za ka ga mutane sun zo, an ce an ba su consent form daga, an rubuta musu wani consent letter daga kauyuka ko kuma daga communities ɗin, amma kuma manyan communities ma ba su ma sani ba. To ka ga duk wayannan measures ɗin muka ɗauka. Kuma yanzu kamar da yana magana, akwai bill da yana State House of Assembly. Kasan su ne masu doka. Kuma suna nan, na ji from what I heard recently, kamar sun gama ma aiki. Yanzu ya rage su ɗauka su ba ma shi His Excellency Governor of the state, Engineer Abdullahi A. Sule, don ya sa hannu. To in ya sa hannu a wannan dokan, na san duk illegal miners ɗin nan dole ne su nemi inda za su tafi domin mu ci burin abun da yana cikin ƙasar namu. Yeah.
Haka ne. A ƙarshe, da yake ka taɓa magana, ya rage mana minti ɗaya tas, ka yi maganar manoma. A matsayinka na shugaban ƙaramar hukuma, wato chairman na ƙaramar hukumar Kokona, wani kira kake da shi zuwa ga manoma da kuma makiyaya ganin cewa damina ya sauka?
Don Allah su yi haƙuri, don Allah su yi haƙuri, mu yi rayuwa zama na zumunci, zama na 'yan'uwantaka. Su makiyaya ina roƙon su, don Allah kar su bar tumakinsu a hannun yara yara sosai. Su samu mutane da su ɗan manyanta, sun san wahalan komi da komi. Don wani lokaci za ka ga yara yara ne suna kiwo, to ka ga shanu suna iya shiga inda bai kamata su shiga ba, kuma ba wanda yana nan control ɗinsu ba. So don Allah a samu wanda su ɗan manyanta su yi wannan. Su 'ya'yanmu generally kuma, su kuma masu noman, manoma kuma ina roƙon su, duk da kun ga kaman in akwai wani ɗan abun da kun ga yaro ko tumaki suna yi da bai yi daidai ba, a nemi hanyar kora, ba nemi hanyar faɗa ba ne. A'a, ba zan ɗauki abu ja ni ma, bari in kashe wannan abu kaza. Haka ire-ire wayannan abubuwa ne suna kawo damuwa. So haƙuri da juna shine mafi alheri. Amma ka samu yaro mai ganewa, mutum da yana da ɗan, ya ɗan samu shekaru, kaga maganan shi da wani ba zai zama da damuwa sosai ba. 'Ya'yanmu kuma generally su daina shaye-shaye da ake sha yanzu. Don shaye-shaye ɗin nan ne yana kawo ga abun da ko me ya ɗauka hannu za ga yayi kawai. Maganan da ya zo baki shi za ga ya faɗa kawai. To ire-ire wayannan ne suna kawo rigingimu.
Najeriya na gudanar da bikin cikan, ko in ce bikin dimokuraɗiyya ranar 25, 29 ga wannan wata da muke ciki. A matsayinka na ɗan siyasa, ko Najeriya an samu ci gaba a ɓangaren dimokuraɗiyya daga 1999 zuwa yanzu an samu ci gaba a ɓangaren demokradiyya?
Da yardan Allah an samu ci gaba.
Ko?
An samu ci gaba. An samu ci gaba. Yanzu in ka dubi state namu ita kaɗai kawai, abubuwan da shi Engineer Abdullahi A. Sule ke yi mana, akwai ci gaba. Akwai ci gaba. Kuma na tabbata going forward we are going to have more of that. Kuma mu a gefe mu na local government ma, kamar da ka gani da kowa yana ta muna ta gwagwarmaya mu ga mu yi abu nan, ai da yardan Allah samu ci gaba.